Kar ku je ku auka wa mutane da wauta da rashin ilimi, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ku wayi gari kan abin da kuka aikata kuna nadama. Sai ka ga mutum ne a ce maka wani Malam Muhammad yana faɗar bakakin maganganu a kanka. Kuma alhali watakila wanin da ya zo maka da labari, wallahi watakila shi ma bai ji ba. Inda za ka ce kai a ina ka ji cewa Malam Muhammad ya yi magana mummuna a kaina, zai ce na ji ni ma an faɗa ne. To waye ya faɗa? Wane ne ya faɗa? Idan aka je gujar wanin, kai wane, waye ne ya faɗi cewa Malam Muhammad yana faɗar bakakin maganganu a kaina? Zai ce ni ma na ji wane ya faɗa. Sai a je gujar wane, shi ma sai ka ji wane ya faɗa. Duk lokaci da ka ji wane, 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 ka san yadda ya tsayin nan dole karya ya shiga a tsakiya. Jama'a muna ganewa? Ko a isnadin hadisi malamai suke cewa isnadun nazil shine, isnadul ali shine aka fi karɓa. Wa ma qallat rijaluhu ala wa didduhu za qalladhi kan nazala. Idan hadisi ya zo da isnadun nazil, malamai suka ce sun fi wato jin wannan hadisin hadisi ne mai darajar gaske. A cikin Sahih Bukhari fa akwai wasu hadisai guda 22, wadda waɗannan hadisai guda 22 sulasi ne kawai, mutum uku ne tsakanin Imamul Bukhari zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sai suka ɗauke shi suka wallafa mai littafi sukutum da guda, suka ce Sulasiyatul Bukhari, saboda tsakaninsu mutum uku ne. Wadda ka tuna Imamul Bukhari yadda ya saywar mai daka gujar karɓan hadisi. A ‘yan uwana masu girma, kaga kila wakala, gulma, Allah baya son gulma. Wa kasratul su'al, da yawar tambaya na kurel mara ma'ana. Wa ida'atul mal, da kashe kuɗi ba tare da dalili ba. Abul Bukhturi yake ce daga cikin ababe guda shida, idan ka ga mutum yana da ababe guda shida, alama ce ta nuna wauta na kwakwalwarsa. In ambaci ababen kawai waɗanda muke da alaka da su shine batun kashe kuɗi. Ya ce in ka ga mutum yana kyauta a inda bai kamata ba, alama ce ala safahatu aqlihi, alama ce ta wautansa. Matarsa a gida ya yi shekara 10 da ita bai taɓa cire 10,000 ya bata ba. Wata kawai 'yar classmate nasu ko kuma makwabciya fira ɓakkacan, sai kaga ya ɗauki 15,000 ya bata. Ko kuma wannan a'a abokiyar kawar matan gogon yafendon matana ne. Don haka bikinta ya tashi zai ɗauki kuɗi, kaga ya ɗauki 20,000 ya bata. A gidan sirikinsa matansa da suka yi shekara 10 ko 20 bai taɓa cire 20,000 ya bayar ba. Kaga dalilun ala safahati aqlihi, dalili ne da yake nuna wannan kwakwalwar mutumin ƙwaƙwalwa ne na wawaye, wanda ƙwaƙwalwa ne wanda bai kimsu ba. Na biyu, ya ce mutum ya ringa yin magana a takallumu fi ma la ya'anihi, mutum ya ringa yin magana akan abin da bai shafe shi ba. Kaga wani makwabcinmu nan, wallahi kullum wallahi malam sai ka gan shi ya zo da bakin leda. To in ma jan leda yake zuwa da shi, ina ruwanka? Alama ce take nuna kwakwalwar mutumin babu wayo a ciki. Yin magana akan abun da bai shafe shi ba. Wannan ko a ɓangaren ilimi za ka ga irin wannan yana faruwa. Sai ka ga ɗalibi ne ɗan mitsitsi wanda bai wuci jiya aka kyankyashe shi ba, in ma ya kyankyashu a fagen karatu. Sai ka ga yana yi wa wanda ya fi kakansa shekaru raddi.
Kuma raddin idan ka ji ba na ilimi ba. Kun fahimce ni? Inda zai yi raddin ilmiyan, kaga abu ne wanda za a ce ma'aqul. Amma zai yi raddin na farko, idan ya yi raddin zai bayyana wautansa, na biyu zai bayyana yarintansa, na uku zai bayyana jahilcinsa, na uku kuma akwai renin hankali a ciki, saboda ya soki wanda ya fi babansa shekaru. Kaga wannan dalilun ne ala safahati aqlihi. Abu na uku ya ce shine ida'atul mali, kashe kuɗi ba inda ya cancanta ba. Mutum ga ‘ya'yansa suna buƙatar ya sa musu, ya duk karfinsa, ya karasa karfinsa wajen neman kuɗi don ya ga ‘ya'yansa sun zamanto wasu ababe a gaba. Amma sai ka ga ya yi ta haihuwa a gidansa yadda ka san gidan tumaki, zai yi ta haiho yara, amma kuwa a gidan gaba ɗaya ba ruwan shi da tarbiyya. Malamai suke cewa idan za ka haifi yaro alal akalli kuma ka san ba za ka ba shi tarbiyya ba, daidai yake da kamar ka haifo shi sa'annar ka ɗauki wuka ka soka mai. Dan da mutum ya rayu bayi da tarbiyya, goma ya mutu tun yana jinjirinsa. Ka gane mara tarbiyya ne fa zai iya fito na fito da babansa. Mara tarbiyya ne zai iya fito na fito da malaminsa. Mara tarbiyya ne zai iya fito na fito da shugabansa. Mara tarbiyya ne zai wulaƙanta matansa, ya wulaƙanta mahaifiyarsa. Mara tarbiyya ne zai yi faɗa da makwabcin babansa. Kenan kaga tarbiyya shine gadon bayan rayuwar ɗan adam. Abinda likitoci ke ce vertebrates, wato gadon baya na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya shine wato tarbiyya. Idan babu tarbiyya babu mutum. Don haka yana daga cikin alama ta cikar hankalin mutum ya zamanto yana kashe kuɗi da lissafi. Amma duk wanda za ka ga yana iya samo kuɗi amma baya kashe wannan kuɗin da lissafi, alama ce dalilun ala safahatu aqli. Wannan hadisi da muka karanta, inna Allah yarda lakum salasin, ya nuna mana cewa daga cikin ayyuka da Ubangiji yake ya yarda mu bayinsa mu aiwatar akwai ukhuwa islamiyya, ‘yan uwantaka ta musulunci. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya yana cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutazawirina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabazilina fiya. Wajabat mahabbati, Allah da kansa yana cewa soyayya ta ta wajaba lil mutahabbina fiya, ga waɗanda suke son junansu domin girmana. Ina son ka, kana so na, ba don kowa ba sai don muna son Allah. Bas, ba wai kawai don fatin mu ɗaya ba, kai ɗan PDP ni ɗan PDP, kai ɗan APC ni ɗan APC, wannan soyayyar ba za ta kai mu ga ko ina ba. Inda za mu yi ‘yan uwantaka ba domin Allah ba, kome tsawon shekaru, wannan ‘yan uwantakan bayi da wani lada a gujar Allah subhanahu wa ta'ala. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Masoya abokanai da suka yi abota, ba'dhum li ba'din, sashin su a lahira za su zama sashi makiyan juna, illa almuttaqina, sai wanda suka yi soyayya, suka yi ƴan uwantaka akan bin dokokin Allah da tsoron Allah subhanahu wata'ala. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani da ayoyinmu kuma.
Kuma suka kasance suna bin dokokin Allah a cikin imaninsu da soyayyarsu. Allah zai ce musu, ya ku bayina, ku shiga aljanna a yau, la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ku shiga aljanna ba ku tsoro kuma ba ku bakin ciki dangane da abin da kuka bari. Don haka Allah ya ce soyayya ta wajaba lil mutahabina, ga waɗanda suka so junansu fiya saboda ni. Wal mutazawirina fiya, da waɗanda suke ziyartar junansu domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗanda za su tashi takanas da guda su ziyarci junansu domin Allah. Wanda yau wannan ya kamar ya mutu, in ka ga mutum a gidanka ɗayan biyu ne, ko complain ko kuma bukatunsa ya kai sa. Amma don Allah mutum ya tashi khasatan ya je maka ziyara don Allah, wallahi kaɗan ne daga cikin bayin Allah waɗanda suke yin wannan. Allah ka samu na daga cikinsu. Hadisi a Bukhari da Muslim ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a babin ziyara. Idan ka ziyarci mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala zai so ka saboda wannan ziyara ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani mutum ya tashi zara akan lahu fil karya, zai ziyarci wani ɗan uwansa a alkarya, fa arsalallahu ilaihi malak ala mudrajatihi, Allah sai ya aika masa mala'ika akan hanyarsa. Faqala aina turid? Mala'ikan nan sai ya ce masa, ina kake so zaka je ni? Sai ya ce, uridu akhan li fi hadhihi alkarya, ina so wannan kauye da yake bayan wannan garin, ina so in ziyarci wani ɗan uwana ne. Sai ce masa, hal lahu ilaika min ni'matin yarubuhu laka, shin yana akwai wani dabbobi ne da ka ɗauka ka kai masa yake kiwata maka? Ka san mafiya yawa sai mu ɗauki dabbobi sai mu kai ƙauye, a cikin gari sai mu nuna mu ɗin nan talakawa ne don kar mu fitar da zakka. To shin akwai wasu dabbobi da yake kiwata maka a ƙauyen? Kala la, ya ce a'a babu. Wa akwai wani abu da za ka je ka karɓa daga gare sa? Ya ce a'a babu. Kai kuma akwai wani abu da ka tashi da shi takanas da guda ka ɗauka za ka kai masa? Ya ce a'a. Inna Allah yuhibbuka kama ahabbtahu. Allah yana son ka kamar yadda kake son wannan bawan nasa. Kenar a sai ka so mutum don Allah yana daga cikin ababe da suke jawo maka son Allah. Ya tabbata a hadisin Muslim, hadisin Anas ɗan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Wasu ababe guda uku duk wanda yake da waɗannan ɗabi'un to ya samu ɗanɗanar imani. In kana da waɗannan ababe guda uku to kana da ɗanɗano na imani. Kaga mafhumul mukhalafa wanda bayi da shi fa, kaga bayi da ɗanɗanar imani. Man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwakuma, wanda Allah da manzonsa ahabba ilaihi suka fi soyuwa gare shi sama da komai a duniya. Wanda yake jin Allah ya fi son Allah sama da komai a duniya, ya fi son manzon Allah sama da komai a duniya. Wannan shine abu na farko. In ka ji akwai abin da ya fi Allah a ranka ko akwai abin da ya fi manzon Allah a cikin zuciyarka, to baka cikin wannan lissafi. Abu na biyu, wa man ahabba abdan la yuhibbuhu illa lillah. Da wanda yake son mutumin da wannan mutumin ba alaka ta jini ko alaka ta wani al'amari, kawai mutumin ba abin da ya haɗa su sai Allah, yana son wannan bawan ne saboda bawar yana son Allah. Wa man ahabba abdan, ya so bawan la yuhibbuhu illa lillah.
Bai so shi don komai ba sai dai don mutumin yana son Allah. Yana son Allah, don haka sai shi ma ya so shi. To wannan duk wanda kaga yake da wannan alamar yana da ɗanɗanon imani. Yau ka duba ya yake a tsakaninmu. Ba ka son wani sai dai don akwai wata alaƙa mai ƙarfi ta duniya kawai. Abu na uku, wa man yakrahu an yuqzafa fin nari, wanda yaki a jefa shi a wuta ba da iz an kaza hulla, bayan Allah ya samo shi daga wannan wuta. Da kana wata aiki na jahiliya, kana wani aiki wadda wannan aikin sabon Allah ne, to ka ringa jin kyamar wannan aikin kamar yadda kake jin kyamar a jefa ka a cikin wutar jahannama. Wanda yake jin kyamar mugayen ayyuka da yayi a baya, alamarsa ya samu ɗanɗanar imani. Kaga wancan hadisin, wajabat muhabbati lil mutahabbina fiya, soyayya ta wajaba ga waɗanda suka so junansu, wal mutazawirina fiya, da waɗanda suka ziyarci junansu, wal mutajalisina fiya, da waɗanda suka zauna suka tattauna akan maslaha ta addininsu da maslaha ta duniyarsu. Suka zauna, jama'a, wannan anguwar yaranmu suna lalacewa, a wannan anguwar yaranmu ba sa yin sana'a, a wannan anguwar ya kamata a ce nan da wasu shekaru 20 masu zuwa kamata ya yi a ce muna da dakatira a wannan anguwar namu, muna da doctors, muna da waɗanda wato muna da 'yan kaza, muna da kuma malamai scholars waɗanda suke karantar da al'umma, muna da 'yan kasuwa waɗanda za su iya ɗaukar ɗawainiyar kannensu, muna da ma'aikatar gwamnati don mu samu wakilai a wajajen. A dukkanin waɗannan states guda uku, a federal government, state government da kuma local government, muna da ma'aikata waɗanda 'ya'yanmu ne, kannenmu ne, jikokinmu ne. Wadda idan ana magana a anguwa, in aka ce kule muna da a anguwar wanda za su ce cas. Haka ake kishin kasa. Ba wai kawai da cewa a mu ustazai ne kawai bari mu baza capacity a anguwa ba. Wallahi wannan ba shi ba ne a musulunci. A'a, ni musulmi ne, ni ma'aikaci ne, tun da ni ina da aiki ba ruwa na uban kowa ma ya rasa aiki, wannan ba damuwa ta bace. Wannan babu ƴan uwantaka na musulunci. Ni makwabci ne, makwabci na ko ya kwana da yunwa ba ruwana, wannan babu ƴan uwantaka na musulunci. Ka duba kuma masallaci, sai ka ga a masallaci mutane 100 suna iya yin sallah. Amma idan buƙatar ₦100 ya tashi a masallacin, duk mutane 100 nan sai ka ga sun kasa ɗaukar ɗawainiyar wannan masallacin. Saboda me? Rashin uhuwa islamiyya. Wancan rashin ‘yan uwantakan ya yi tasiri ya raba tsakaninmu, ya yi tasiri har a masallatanmu ba mu gane me manufar Allah da ya haɗa mu muke yin sallah sau 5 a rana ba. Kai ba ma haka ba, wallahi ya shiga har cikin gidajenmu. A gida za ka ga mama tana da yara 10. Na'am, yaranta 10. Sai ka ga matan nan za ta iya yin wata 3 ba ta samu basilin na ₦300 ta shafa a jikinta ba. Tana da yara gima-gima malam, lokacin da yaran nan suke naziri ko suke primary ko suke secondary school, a kashinsu da ɗawainiyarsu ita ce mai ɗaukewa. Amma yanzu wannan ya zamanto doctor, wannan ya zama professor, wannan a'a likita ne, wannan ɗan kasuwa ne, wannan manomi ne, amma sai a yi wata 3 mace mamarsu tana buƙatar mai vaseline ba ta samu wadda za ta shafa ba. Wallahi, wallahi kuwa. Kaga wannan rashin uhuwa islamiyya sai ya yi penetrating har ya shiga cikin gidan da jamu.
Har ya yi tasiri akan rayuwarmu. Wadda sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina, kai kama bar sahabbai, su sun girma ga wannan mas'ala da zan kwatanta, tabi'ai su ma sun girma, tabi'u tabi'ina, kai taba'u atba'u tabi'ina na can kasa kasa. Wallahi a zamunansu ya kai ga idan wane makwabcina ne, ina iya in ɗauki ɗawainiyar mamansa bai sani ba. Sai ka kalli mutum ne makwabcinka, shi ɗan makwabcinka, ɗan makwabcinka, ranar da zai yi wa mamansa kaya, sai ka ga ya haɗa da matar makwabcinsa, matar makwabcin babansa, ya musu kaya tare, don yadda yake kiran mamansa umma ko inna ko mama, haka yake kiran matar makwabcin babansa. Shi yasa za ka ga a da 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 nake nufi ba da lokacin annabawa ba, da lokacin iyayenmu, wallahi dottijo guda ɗaya a anguwa ya isa ya tarbiyyantar da anguwar gaba ɗaya. Dottijo guda ɗaya in ya ce kai kowaye ne kai, kowaye kuma babanka, dole kai shiru, dole kuma kai biyayya. Za ka ga da lokacin yara, a irin shirmen yara, yaro ya ɗauki taya yana kaɗawa, dottijo guda ɗaya zai sa doka ya ce to daga yau a eriyar anguwarmu ba na so in ga yaro ya sake kaɗa taya. Idan ya kama yaro da taya zai masa bulala 10. Babansa baya nan yana daga tafiya, za a gaya wa baban, ai shekaran jiya ma makwabcinka wane ya kama ɗanka wane ya surfa shi saboda ba ya tafi da taya, ya fita da taya. Wallahi bayan dawowarsa daga tafiya sai ya riko tsaraba na musamman ya kawo wa wannan makwabcin nasa, ya ce na gode, na ji ka kula min da 'ya'yana. Yanzu kuma kun san ya yake faruwa? Idan yaron makwabcinka ya yi wani iskanci da ya wajaba a ce a uzu billahi akan wannan abin da ya yi, idan aka samu wani dottijo ya harare shi ko ya ɗaga hannu sausayi ya ja shi ya duki wannan yaro, to za a zo da mota, za a zo da mai sunar motan Hilux guda, za a ebo marasa mutunci a zo a jibge su naɗe wannan tsohon, sai ka ji tausayinsa. Wai ya taɓa masa ɗa. Kaga dole ne tarbiyya zai mutu, saboda babu ukuwa islamiyya, babu ukuwa islamiyya. Wal mutazawirina fiya, wal mutajalisina fiya, wal mutabazilina fiya, da masu kashe dukiya a tafarkina, waɗanda za su albazil, za su samu dukiya kaga sun kashe shi a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan uwanka ne ya shiga halin kakanikaye, zaka ga a anguwa an haɗa kai, an haɗa wani dukiya mai na musamman, an taimaki wannan dan uwan da ya shiga halin kakanikaye. Ana iya a samu a al'ummar mu na baya mutum jarinsa ya karye, a cikin makwabta a samu wanda zai haɗa masa jari, sauran makwabtan ba su san cewa wane ne ya bashi ba. Amma yau saɓanin haka muke. Yau idan wani ya cire ₦100 ya baka, insha Allahu ta'ala in ma bai zo da kyamara ana ɗaukawa ba, to za ka ji wannan bayani a gidan rediyo. Ya ce a irin su makwabtanmu wane ma ai na taɓa basa naira kaza, in ma bai kara ma da na karyar ba. Saboda haka a lallai ilalla mu gane cewa ‘yan uwantakar musulunci babba ce. Ya tabbata a cikin hadisai masu yawa falalar ‘yan uwantakar musulunci. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya nuna mana ababe da za mu kula da su waɗanda za su kawo mana ‘yan uwantaka a musulunci. Menene waɗannan ababen? Abu na farko shine daga cikin ayyuka da za mu kula da shi shine in sifantu da sifa ta addini. Don farkon abin da zai sa musulmi ya kyamace ka, kyamatar sifar addininka. Jama'a muna ganewa? Wani yanzu za ka gan shi musulmi ne, wallahi idan da za ka je ofishinsa kana masa maganar musulunci, zai ce ma kai malam, ka ga ba aikin musulunci na fito yi a nan ba. Wannan zai zama abin kyama ko ba zai zama ba? Akwai wani guri da za a soka ka kai musulmi a duniyar nan baka kira Allah ba a wajen? Babu. Don haka duk inda za ka tafi da addininka kake tafiya. Saboda haka kyamatar addininka yana jawo al'umma su kyamace ka. Yana daga cikin alamar kyamatar musulunci a cikin ayyukarka ka ringa jin cewa shi baya ne, babu civilized, wato babu civilization, babu aulama, babu wayewa a cikin duk abin da yake na addininka ne. Wani yanzu kaga idan ana maganar addini sai ce haba malam, a cikin nan gurin kake kawo mana maganar addini. Ni wannan ba gurin maganar addini ba ne. Wannan kuskure ne. Abu na biyu da yake kawo mutum a kyamace shi, kamar yadda na ce, rashin sifantuwa da addininsa. Misali yanzu, ka dubi iri yadda matasanmu suke yi. Za ka ga matashi ne ya yi wani kwankwaɗo a kansa, ya yi wani aski, balatoni ne ko menene sunar aski, ya yi wani sanko, ko ya yi sanko, Allah bai jarabe shi da sanko ba fa, sai ka ga ya aske kansa, ya bar gashi a nan, ya bar gashi a nan. Wanda inda mutuwa za ta same shi, wallahi sai dai kawai ku ce tun da bai ɗaura cross ba, watakila muna tsammanin musulmi ne. Amma babu wata alamar musulunci tare da shi. Wani musulmin tufafi ne zai saka, amma tufafin baya nuna shi musulmi ne. Wani musulmin maganarsa ne, a maganarsa ba za ka gane cewa shi musulmi ba ne. Wani musulmin a mu'amalarsa idan kuɗi ya haɗa ku zai cinye kuɗinka, ko ina za ka gan shi kuwa baya jin shayin ka kai shi. Wani musulmin a'a, alaka idan ya haɗa shi da ‘yarka ko matarka ko kanwarka, wallahi shi kenan kai kan matarka sorry sunanta. Wani musulmin in dai zai samu sarauta ko shugabanci a kanku, to ko da jininku za a zubar shi ya yarda jininku ya zuba, ya yi mulki a kan jinayenku. Kaga waɗannan duka ababe ne da suka halafa wa ɗabi'a na musulunci. Kasantuwar irin wannan yana sa musulmi ya ji cewa an kyamace shi a cikin ‘yan uwansa musulmai. Abu na biyu, rashin aiki da ladabi na musulunci. In za ka shiga mutane, annabi ya ambata cewa ka ringa musu sallama. Annabi ya ce, afshu salama bainakum tahabbu, ku yaɗa sallama a tsakaninku za ku so juna. Hadisin Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Ba za ku shiga aljanna ba fa sai kun yi imani. Wala tu'minu, ba za ku yi imani ba hatta tahabbu, sai kun so juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Bana nuna muku abin da in kuna aikata shi za ku so junarku ba? Afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku. Duk inda ka haɗu da ɗan uwarka musulmi ka ce assalamu alaikum, wannan yana sa a zuciyarsa ya ji cewa yana son ka. To ta iya yiwa ka ce to ai gani ni kuma duk wanda yake yawan yi mini sallama bana son shi. To alamar ka ai ka kamu da wani cutar ne.
Duk wanda kake jin shi'ar na musulunci baya so, alamarsa baya son musulunci ne. Allah ya fahimtar da mu. Yana daga cikin ababe da yake sa soyayya a tsakaninmu, yi wa juna addu'a da fatan alkhairi. Yi wa juna addu'a da fatar alkhairi. A gurare da yawa Ubangiji ya nuna mana mu ringa yi wa junarmu addu'a. Ka duba a sallah so 17 kake ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Kalmar ihdina ma'anansa ya Allah ka shiryar da mu. Kaga kenan ku suwaye? Ku musulmai da kuka zo kuna wannan sallah. Still to wannan zaka maimaita shi so 17 a cikin sallah, sallola da zaka yi a wuninka. In ba haka ba kuma sallar ka bai karɓu ba. Bayan haka a tahiya Allah ya wajab ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu mu yi wa junar mu addu'a. Idan kana yin tahiya zaka ce wa ala ibadillahi salihin. Addu'a ne a gare su. Yana daga cikin addu'a ka duba lafazin sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ma'ana kana ce amincin Allah su tabbata a gare ku da rahamarsa, in ka ce wa barakatuhu da albarkatunsa. Shi ma ya ce wa alaikumus salam, kuma amincin Allah da rahamarsa da albarkatunsa.